Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda ake kiran wayar gidan Anty Dije. Sumayya take cewa ita wallahi ba za ta ɗaga ba, har take shigewa ɗaki a guje. Anty Dije take cewa ita bari ta je ta musu bayani. Yanzu za mu ɗora. Kwanaki na tafiya tun tana a takure da zaman garin har ta zo ta fara sakin jiki. Abu ɗaya ke damunta, kewar Abdallah, tausayinsa take, haka nan tausayinsa ya ninku a zuciyarta tun daga ran da ya rasa mahaifinsa. Kullum takan kira a bashi su gaisa su sha hirarsu. Abin da ya sake kwantar mata da hankali a nan ba abin da take zuwa bare ta gamu da wani ya ce mata yana son ta. Hakanan kiran waya ma da ake ana neman ta tun ranar da Anty Dije ta yi magana akan samun sauƙin kiran, sai jifa jifa shi ɗin ma ba ɗagawa take ba. Abdurrahman ne kaɗai ke kiranta su sha hirarsu. Har ta riga da ta saba, babu wata rana da za ta fito ta faɗi bata kira ba. Ta sake sosai don ba ƙara yi mata wata magana daban ba banda zumunci. Anty Dije ta yi mata tsiyar bata san muguwar kifin rijiya bace ita, sai yanzu bata san zuwa ko ina. Gidan Baba Furof shigar ta biyu kwata-kwata shi ma da Laila. Shigar ta biyu shi ma da dalili. Na farkon kiran Laila da je, na biyun kuma da Sumayyan tayi dambun gidan ba yara ta sa ta kai wa Anty Mama, da yake ita mai son dambu ce. Ko da ta shiga ɗin ma bata wuce minti 5 ko 10 ta fito. Hakan ya sanya Anty Dije ta bata sautin kayan turare da humra a kawo wa Sumayya ta soma yi a nan. Cikin designers kwalabe take zubawa, nan take kuwa ta soma ciniki, duk da wani gun ake kaiwa, gun unguwar ne kaɗai zuwa siya cikin gidan. Yau ma kamar kullum babu yara a gidan, suna makaranta. Gab suke da fara jarabawa a yi musu hutu saboda gabatowar wata mai alfarma na azumin watan Ramadan. Suna zaune da Anty Dije a kicin, tana Anty Dijen ke girki. Yau Sumayya na ganin yadda take yi ɗin don bata iya irinsa ba. Iya zamanta da Anty Dijen ta ƙaru da abubuwa da dama ta fannin zamantakewar gida, girki iri-iri, gyaran jiki da kuma uwa uba iya gayu. Wayarta Anty Dije ta ɗaga wadda ta fara ruri ta kara a kunnenta. Hakan Sumayya ta karɓi yankan cabbage ɗin da take yi ta ci gaba. Sai da ta gama sannan ta dubi Sumayya. Sumayya, ina ga fa ke zaki miƙa wa Anty Mamma humuran nan. Kaya take haɗawa kuma kin ga yaran ba su dawo ba. Sake tai sarai Anty Dijen ta gane bata son zuwa ne, bata san me yasa bata ƙaunar shiga gidan ba, amma sai ta share ta, ta gane me Anty Dijen take nufi. Tilas ta miƙe ta ce to. Ɗakinta ta shiga ta sanya dogon hijabinta har ƙasa, sannan ta jawo ledar ta ta jera huraren wutar wadda Anty Mama ta bata tai mata saboda humarar azumi da za su tafi da ita da gida da kuma Ummi. Sai babban yaron gidan shi da matansa biyu, sai ƙannensa tashi matar, sai manyan jikokin gidan su biyar, duk da ba su wuce shekara 14 zuwa ƙasa ba, duk Laila sa'ar su ce. Ke bata wannan labarin tunda ita bata shiga take ba ballantana ta sani. Kamar kullum a hankali ta dinga ratsa gidan bayan sun gaisa da mai gadin da ke ganin wannan ƙofar sa suke shigowa, da yake akwai wata ƙofar ta baya. Mintuna ya haife shi yasa take ganin girmansa. Mutumin mai faran-faran da son jama'a, duk da ganinsa da Sumayya bai fi uku ba, amma yana yabawa hankalinta yadda take rusunawa ta gaishe shi, duk da ya san iyalan gidan Alhaji Umar Faruk ba baya ba ne wajen tarbiyya. Kanta a ƙasa ƙirjinta na bugawa ta dinga kutsawa cikin gidan. Bata san me yasa take yawan faɗuwar gaba ba idan ta shigo gidan, ko dan tana ganin kamar akwai bambancin matsayi tsakanin su, bai kamaci ta dinga shiga musu gida ba. Ta zo mararrabar sashin Anty Mama da ta Ummi, sai ta zo ta manta wane shashi ne na Anty Mama don bata rarrabe da Sumayyan su. A hankali ta juya idanuwanta tana canke-canke, karab idanuwanta suka sauka a kansu. Zaratan samari ne ke tsaye su biyun suna magana da junansu, dukkaninsu dogaye ne sai dai ɗayan ya fi ɗaya matsakaicin jiki. Kowannensu na sanye da t-shirt da trouser masu mabambantan kaloli, kowa da kalar nasa. Farare tas da su kamar yadda ta ɗan fahimci kalar fatar masu gidan take. Fuskar ɗaya kawai taje ta gani bata ganin ta ɗayan, kasancewar ya juya baya ne yana magana da ɗayan, da alamu kuma duk hankalinsa na kan shi. Shima ya ganta, idanu ya sanya yana kallon ta har wancan ya kammala faɗin abin da zai ce ya gaba ya shige ɗaya sashen.
Ruɗewa tayi kamar mara gaskiya, jikinta ya soma rawa, ta fara ƙoƙarin juyawa ta koma inda ta fito, ganin kamar yana takowa inda take. Wa kike nema? Ya tambaye ta, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Cikin ƙoƙarin daidaita nutsuwarta ta haɗa kalamai. Sashin Anty Mama nake nema. Ko gun Amira kika zo? Ya sake tambayar ta yana kallon ledar hannunta. Bata ma gane wace Amirar ba, sai ta ce masa, a'a, saƙo na kawo wa Anty Mama. Sai ta ga ya saki murmushi. Yauwa, mu je na raka ki. Allah ya sa wannan turaren ne mai daɗi aka kawo mata wanda ta min alƙawari, ya faɗa yana yin gaba cikin nishaɗi. Ta bi shi a baya cike da mamakin sauƙin kai irin nasa, bata yi tsammanin haka ba. Falo suka shiga yana sallama cikin ɗaga murya. Wannan budurwar da take zaton ita ce Amira ta fito da sauri daga kicin tana dariya, bata lura da Sumayya da ke bayansa ba. Ganinsa ya sanya ta tsaya tana dubansa tana ƙyalƙyala dariya, da alama wani abu da ya faru ɗazun tsakaninsu ta je ta tuno. Ya aka yi, Yaya Mahmud? Ta faɗa tana sake tunsurar dariya. Zaki zo hannu ai kin sani. Yanzu ba wannan ba, ga baƙuwa nan ta zo wajen Anty Mama. Ɗan leƙowa Amira tayi inda Sumayya ke tsaye, sai tayi murmushi. Ba baƙuwa bace, a gidan su Umman Khalifa take. Duk da dai baƙuwa ce a gidan nan saboda na fuskanci bata son mutane, ta faɗa tana murmushi. Ke kuma ga ki da shegen kwashe-kwashe ko? Ki bata guri fara tukunna. Ki gaya wa anty zan dawo anjima. Yanzu ya man ya aike ni ne, ya faɗa yana juyawa zai fice. Ganin hakan ya sanya Amira ɗaga murya. Dan Allah ya Mahmud ka siyo min, na tuba, ta faɗa a shagwaɓe tana kama kunnuwanta guda biyu. Harara ya watsa mata ya ficewarsa, sai ta narke fuska kamar za ta yi kuka har ya ɓace a falon kafin ta maida kanta wajen Sumayya. Murmushi ta mata sannan ta ce, ga wajen zama, amma sai kin ɗan jira anty dan tana wajen ɗan tsohon mijinta. Kin san ba a kiranta idan ya shigo sai mutum ya jira ta, ta faɗa cikin salon tsokana tana dariya. Ita ma Sumayya sai ta saki murmushi. Kusan haka halayyar Anty Dije take Muktar ya faɗo mata a hankali, sai murmushin nata ya soma gushewa, damuwa ta fara bijiro mata. Take ta faɗa kogin tunani tana tuna wasu lokuta masu daɗi daga cikin rayuwar da suka yi tare da shi. Ga lemo, bismillah, Amira ta faɗa tana ajiye tire da ta ɗuro lemo a kofuna a kai. Sumayya ta faɗa cikin murmushi yaƙe tace, alhamdulillah, ƙoshe nake. Al'adar gidan Anty Mama ne dole ki sha wani abu kafin ki fito, ta faɗa tana tsiyaya mata a kwaf. Kallon ta Sumayya tayi tana yaba karamcin haka. Sai a sannan ta ga kamanni da wanda ta kira Mahmud a ɗazu, da alama akwai dangantaka ta jini mai ƙarfi tsakanin su. Hannu ta saka ta karɓa tana faɗin nagode. Ba komai, bari na duba girki kada ya kama. To, Sumayyan tace. Kurɓe ɗaya tayi masa ta ajiye, damuwa ke saɗarta. A haka ta ji an buɗe ƙofar da ke can wani sashi na daban. Anty Mama ce ta fito tana cewa, ayya, tun yaushe kika zo? Murmushi tayi, ban jima ba, ina yini? Ta gaida ta, amsawa tayi tana zama tare da amsar ledar humrorin. Buɗewa tayi tana shinshinawa tare da yaba yadda suka yi bala'in ƙamshi. Godiya tayi mata sosai tamkar biyan ta tayi. Miƙewa tayi tana shirin tafiya. Za a gudun ne? Amira take baro kicin tana faɗa dan tana murmushi. Waiwayawa tayi tana duban ta. Fuskar ta ƙunshe da murmushin, sam bata yi zaton za ta yi sauƙin kai haka ba. Na baro aiki ne a gida shiyasa. Ayya, to sai yaushe? Ko sai na shigo? Allah ya kawo ki lafiya. Amin. Ni sunana Sumayya, na gaskiya sunan mamar babanmu ce ake kira na Amira, kefa? Murmushi ta saki, ni ma sunana kenan. Idanun Amira ta zaro gami da rufe baki. Kai kai kai, dama baba na kusa ya ganki, ya ga mai sunan mamar shi, yana son mai sunan mamarsa wallahi. Me ake ce miki to? Shi ake gayan. Kai ta kaɗa sannan tace, ni gaskiya bazan faɗa haka ba, zan dinga kiran ki kema da Amira, Amiran Umman Khalifa. Dariya sosai Sumayya tayi. Shikenan to, ta amsa mata sannan suka yi sallama ta juya da niyyar fita tana dariya. Amira kusan za su yi shekaru ɗaya da ita, sai dai yanayin inda ta taso da gata sai take ganin ta kamar ƙaramar yarinya, duk da aƙalla za su yi shekaru 21. A bakin ƙofar shigowa falon ta ji karo da Abu yana barazanar yana bangazar kafaɗarta. Da sauri ta ja baya tana faɗin subhanallah. Tsaki aka saka baya ta sake ja tare da ɗaga kanta tana kallon ta, wanda ita ɗin ma kallon ta take. Sai nata kallon ya sha bamban da wanda Sumayya ke mata. Kallon farko ta fahimci mace ce mai izza da jin kanta, haka yake don Sumayya bata jin ƙarya.
Matashiya ce da ke jin duniyar ta ɗaiɗai, wadda aƙalla ta doshi shekara 28 a duniya. Doguwa ce sosai, haka nan siririya ce, fara ce ita ma sosai kamar yadda sauran suke. Sanye take da wani baƙin high waist slim leg jeans da net t-shirt mai gajeren hannu, hakan shi ya fiddo da surarta da shape ɗinta baki ɗaya. Kanta yane da wani ɗankwali mai santsi don ba za a kira shi mayafi ba. Idanunta saye da sunglass ya kusa cinye rabin fuskarta. Wani kallo take wa Sumayyan na sama da ƙazanta cikin izgilanci kafin ta zare gilashin nata. Tsaki ta ja kafin ta wuce tana taku ɗaiɗai tana duban Amira. "Mama fa?" Ta tambayi Amira kamar bata son yin magana. "Ta haura sama," ta faɗa tana nufo Sumayya da ke gab da ficewa daga falon. Da sauri ta ɗaga murya. "Kiyi haƙuri Sumayya," Amiran ta faɗa cikin damuwa. Sai ta waiwayo tana sake duban ta murmushi tare da faɗin, "Kada ki damu." Sai da Sumayya ta fice sannan ta dawo falon ta sauke su kan wadda ta shigo ɗin. Sai ta kaɗa kai kawai ta shige kicin, ganin ta zauna saman kujera tana jiran saukowar mama. Ta sani sai ba za ta yi haurawa sama ba daman idan ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Shi ya sanya ta ƙi saurin komawa kicin ɗin kan kada ma ta za ta aike ta. Tana hanya tana tuna irin kallon da tayi mata. A ƙa'ida ta ita ta bige ta, ranta ya so ɓaci, amma sai ta ɗaura wa kanta laifi. Ko ba komai ita ta zo musu gida. Tana isa gidan ta baiwa Anty Dije labarin Amira. Amira kam akwai son mutane ai. Haka take ita da Mahmud, ai mutane ne. Kam gashi nan shine ma ya raka ni wajen anty Mama, yana da kirki sosai. Shine ɗa na uku a wajen Ummi. Ita Amiran ƴar waye ne anty? Yau tana can, gobe tana can. Ita ma ɗiyar Ummi ce. Ita Ummin bata da yara ne? Hararta tayi tana cewa, "Yau kin zama ƴar jarida, to ban sani ba. Ai baki son jama'a ne, banda haka watan ki nawa a gidan nan, ya ci a ce kin gama sanin su, tunda alhamdulillah mutane ne masu karamci da kirki da son jama'a." Dariya Sumayya tayi tana kama bakinta da yatsunta. "Ni dama Amira nake son na san ƴar wacece, kuma an gaya min." Sai suka yi dariya. Anty Dije na ƙorafin niƙaf ɗin ƙin sakin jikinta. Da daddare dukkansu suna zaune a ƙasa suna cin abincin dare har da wani gidan. Mai gidan. Sumayya ce kawai ke zaune can gefe tana cin nata. Babu yadda Anty Dije da Uncle Faruk bai ta dinga cin abinci cikin su ba, amma ta kasa. Kunya gare ta, bata da sabo sosai idan ba wani yara ƙananu ko mutanen gidansu suka taso tare ba. Tun suna ƙorafi har suka haƙura suka zuba mata ido, a haka suka saba saboda sun lura halittar ta ce ba za ta sauya ba. Sai da suka kammala baki ɗayansu sannan Hafiz ya ce cikin ɗoki, "Abba, wani albishir ne da kace sai mun gama cin abinci za ka yi mana?" Idanu ya zaro yana murmushi yana duban Hafiz ɗin. Wannan zumuɗi haka? I wallahi Abba, nima na nuƙu ya riga ni faɗa ne kawai a baki. Juyawa yayi yana kallon Laila, wannan karon dariya ce ta suɓuce mata. "Au ke ma?" "I Abba," ta faɗa ita ma tana dariya. Sai ya dubi Anty Dije, "Ke fa madam?" Murmushi tayi tana gyara zama. "Ai yara sun gama magana, nima na zaƙu in ji wannan albishir ne." Dariya ya saki. Shikenan to, tunda bakin ku ya zo ɗaya," ya faɗa yana gyara zaman shi. Sumayya na gefe tana satar kallon su. Yanayin rayuwar su tana burge ta. Soyayya da ke tsakanin Uncle Faruk da Anty Dije kullum kamar wasu sabbin aure. Waiwayawa ya fito da Sumayya da hannu. "Taso ke ma, ya shafe ki." Sai tayi ƙasa da karan ta sannan ta miƙe ta ƙaraso tana murmushi. Gefen Laila ta samu ta zauna, duk suka yi shiru suna sauraron su. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya fara cewa, wato a yau labari ya iske mu gwamnatin tarayya ta aiko da takardar ma'aikatar mu ta zaɓe mu mu 10 za mu tafi London bayan sallar nan mai zuwa sati ɗaya, za mu ƙaro karatu don samun ƙwarewa kan aikin mu tsawon shekara guda, ya faɗa yana sauke numfashi. Duk sai fuskokinsu suka sauya. Kowa da abin da ya fara yawo cikin zuciyarsa, suna wasafa yadda zai tafi ya bar su da wadda za su yi kewarsa. Dariyan da suke ita ta maido da hankalinsu kan shi. Jibi fuskan su. To gwamnati ta ba mu damar tafiya da iyalanmu, amma kada su wuce mutum huɗu, shine babbar matsala. Gashi mu mun kai mu shida. Tunani ɗaya, wa za a bari, wa za a tafi. Shiru ɗakin ya ɗauka, murna ta soma komawa ciki. Kowa na zulumin kada a ce shi za a cire, banda Sumayya da farin ciki ya mamaye ta. Za ta koma Kano kenan har tsawon shekara guda, dan dama a mafarki ba za ta ci ma za ta bar state ɗinta ba, ballantana a kai ga ƙasarta. Ganin ba wanda ya ce komai sai Sumayya ta gyaran murya don fidda abin da ke cikinta. Duban ta Uncle Faruk ya ce, "Ummi, zaki ce?" A ladabce ta ce, "Dama Uncle, cewa ne ni me zai hana a cire ni a lissafi sai na koma Kano.
Kafin dawowar taku. Shawara bata karɓu ba, Anty Dije ta faɗa kanta tsaye, sai ya saki dariya yana kallon Sumayya. To kin ji abin da antinki ta ce. Yana maganar tare da mai da hankalinsa kan Anty Dije. To ke Hajjaji, me zai hana cikin fuskar ki ɗin nan da ake ɓoyo ɗauki nauyin mu baki ɗaya, ya faɗa yana cikin zolaya wanda hakan ya sanya su dariya baki ɗayansu. Sai da suka nutsu sannan ya ce, ni abin da nake gani Hafiz, kai za ka yi haƙuri saboda karatunka a yanzu yake buƙatar nutsuwa da dagewa. Kai za mu bari a nan garin. Sumayya kuma ke ma ƴar mu ce, kin ga kuma mai ƴa mace ba zai dinga barinta wani gu ba. Ni zan yi mata passport da visa a kuɗina, shikenan madam. Murmushi ta saki, yayi yallaɓai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara arziki. Hafiz wanda sam bai ji daɗi ba har cikin ranshi, amma da yake yaro ne mai hankali da haƙuri, da wuya ka gane ɓacin ransa, sai ya ce, a wanne gida Abba zan zauna? Duk inda ka zaɓa, ko gidan inna kakarsu da yake nan dawo da ita, ba wata tazara bace mai nisa tsakanin su, ko gidan Baba Prof. Kai haƙuri kaji Hafiz, girman ka ne kaji. Ba komai Abba, ya faɗa sai ya baiwa Anty Dije tausayi. Ni har ka tuna min ma Abban Laila, ina zuci zucin su kai Sumayya ta gaida ta, innan ta ce wai ba za ta iya gane Sumayya yanzu ba. Yana miƙewa ya ce, kin san a tsufe bi a hankali, ai babu damuwa, ko zuwa gobe ko jibi sai su je. Allah ya kai mu, in ji ta. Miƙewa Hafiz ɗin yayi ya bi bayan abban nasu da ya kira shi ya ce ya zo ya karɓi wani abu. Take falon ya sarƙe da murna. Laila ana ta wasafa kai a jirgi, Sumayya na duban ta tana ɗan murmushi duk da hankalinta ya kasu biyu. Rankwashi Anty Dije ta zuba mata tace ko ta nutsu ko ta saka a cire sunanta a saka na Hafiz. Take ta kama bakinta duk da bata fasa musu murna ba. Falon Anty Dije ta ba su tana fita, Laila ta ɗora daga inda ta tsaya, har gwana irin shigar da za ta dinga yi take idan suka tafi. Sumayya na gefe tana kallon ta tana dariya, can ƙasan ranta kuma tana jujjuya maganar wai ita ce za ta wata ƙasa, wata uwa duniya a jirgi London. Suna haka Hafiz ya fito da wajen Uncle Faruk, fuskarsa ƙunshe da murmushi, hannunsa ɗauke da laptop sabuwa ƙar. Idanun Laila suka fara kaiwa. La ya Hafiz, sabuwar laptop Abba ya sai maka? Ko Abba ne yayi sabuwa? Wannan ba ta Abba bace, tawa ce wadda ba za a London da shi ba, ya faɗa yana zama tare da buɗe ta ya kunna. Tuni Laila aka fara raba ido, ta matso kusa da shi. Da gaske kake ya Hafiz? Hararta da wasa nake miki. Shiru ta yi sannan daga bisani ta ce, Allah ko ni ma na fasa zuwan ne a siya min, kada mu je mu dawo daɗi ya ƙare, kai kuma ga abarka nan kana mora. Dariya ta ƙwace wa Sumayya tana niyyar cewa wani abu. Anty Dije ita ma ta fito daga ɗakin hannunta ɗauke da wata laptop ɗin. Gefen su Sumayya ta zauna tana kallon Hafiz. To fa an samu na yi ko? Murmushi yayi kawai yana danna dannansa, daɗi ya cika shi. Sumayya ta miƙa laptop ɗin sannan ta ce, ungo wannan. Amsa dai tana duban antin. Ɗaki zan kai miki? A'a, taki ce. Abba Laila ya siya miki, ya ce zai miki bayani. Akwai abin da ya shirya miki kan bunƙasar karatunki. Yana so ki karatu ne da ita. Idan mun tafi ina tsammanin akwai makaranta da zai sama miki da zaki koyi karatu na shekara guda. Na san baki da matsala ta karatu da rubutu, duk kin iya. Haka nan turancin ki ba laifi, zaki iya karantawa ki fahimci wani abubuwa. Fahimta sosai da maidawa yadda ya kamata ne kawai matsalar ki. Gamewa ta yi a gun tana mamaki, to ita ya za ta iya da wannan aba da uncle ɗin ya mallaka mata. Kasa magana ce har sai da Laila ta saki ɗan ihu tana karɓar ta daga hannunta. Wayyo, mu ma mun yi kwamfuta, ya Hafiz ka daina mana kallon banza. Cikin sanyin murya da sake gaskata ƙaunarta da Anty Dije ta ce, Anty na rasa wacce iriyar godiya zan muku. Na gode, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya muku dukkan buƙatunku, ya ji ƙan magabatanku, ya haɗa kan zuri'arku baki ɗaya. Amin. Anty Dije ta amsa tana shigewa ciki. Da sauri Laila ta miƙe ta jona mata caji huɗu da kunna ta tare da rausayar da kai, hakan ya sanya ta iya laptop ɗin kamar wadda aka koyawa, don suna game sosai a cikin ta Musin, ɗaya daga cikin ƙawayenta jikokin gidan Baba Prof. Nan ta fara duban games ɗin ta tarar a ciki, ta zaɓi ɗaya ta fara bugawa. Minal ta matso tana kallon. Daga bakin ƙofa aka yi sallama, dukkan su hankalin su na kan laptop ɗin, sai Sumayya wadda ta amsa tana waiwayowa. Amira ce ke shigowa, fuskar ta ƙunshe da murmushi, sanye take da black braided top midi mai adon zane orange a jiki mai dogon hannu, kanta yayane da mayafi medium orange, haka flat shoes ɗinta. Hankalinta riƙe da wayarta, hannunta ba make up.
Sai dai akwai alamun hoda da lipstick. Bayan ta wata matashiya ce sanye da baƙin skirt, t-shirt ruwan omo, dukkan su na yadi, sai ɗan madaidaicin hijab da ke wuyanta. Kallon farko zaka gane 'yar aiki ce. Eh, tana ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan Baba Prof. Ƙarasowa ta yi cikin falon, wanda hakan ya ankarar da su Laila. Anty Amira, ina wuni? Suka gaishe ta baki ɗayansu, ta amsa tana zama gefen Sumayya. Kin ganni da daddare ko? Murmushi kawai tayi tana janyo lemo da ruwan nata wanda tun ɗazu bata sha ba da suka gama cin abinci, ta ajiye gaban Amira tana cewa bismillah. A ƙoshe nake, shopping na je na yo, sai na ce bari na shigo. Ina so dama na baki haƙuri ne kan abin da ya faru ɗazu. Kusan ta mance ma abin da ya faru. Ne fa? Sumayya ta tambaye ta. Bige ki da antin mu ce ɗazu, ki haƙuri dan Allah, antin mu ce, sai dai ba ta da kirki sam, ki haƙuri. Murmushi ta kuma yi, fararen haƙoranta suka bayyana. Babu komai, ai ƙaro muka yi. Amira ta girgiza kai. Duk da haka na san halinta ai, ki haƙuri. Ba fa komai. Ta sake maimaitawa, mai da dubanta ce ga wadda suka shigo ɗin tare tana tsaye har yanzu. Ki zauna mana, Sumayya ta ce mata. Murmushi ta ce no madam, nagode. Kan ta sake cewa komai wayarsu ta tafi ta gidan da ke kicin ta fara burare. Laila ta subu a Khalifa. Je ka duba Khalifa. Kanta na ga laptop don bata son a mata game over. Da saurin ya miƙe ya shiga kicin ɗin, mintuna tsakani ya fito. Anty Sumayya ki ake nema, ya faɗa. Alƙasim ya faɗo mata fuska ta tsuke. Ta ce ba na nan. Yace dan Annabi ki daure ki ɗaga, Khalifan da ke tsaye bakin ƙofar kicin ɗin ya faɗa. Goshinta ta dafe da tafin hannunta, ba ta so a haɗa ta da ma'aiki ta ƙi yin abu. Amira ta miƙe tana dubanta. Je ki amsa mana Namsi, zan tafi, sai da safe, ki gaida Umman Khalifa, ta faɗa tana murmushi. Sai da safe, ki gaida gida, Sumayya ta faɗi ita ma tana miƙewa. Ita ta kicin suka fice ita da mai aikinta. Murya a sanyaye ya amsa mata sallama da take yi. Baki san halin da zuciyata ta faɗa ba sanadin ki Sumayya. Please dan Allah ki daure ki dinga ɗaga wayata ko ba za ki ce min komai ba. Shiru ta ɗan yi, ta rasa me za ta ce da shi. Zuwa yanzu ya ci a ce ya yi zuciya ya bar neman ta. Me kake so na yi maka ne? Me kake da buƙata? Yawwa beauty, aƙalla ko gaisawa ma ta wadatar. Kusan wannan ne abin da Abdulrahman ya gaya mata. Gashi yana neman jefa ta cikin tarkon sabo da jin muryarsa. Wannan wani irin wayo ne? Ba za ta yarda ba kam. Sai an jima, ta ce masa tana kife kan wayar ta fito daga kicin ɗin tana sauke numfashi, inda ta tashi nan ta koma ya zauna ta janyo wayar tana laluben lambar mamanta, tana son jin muryar Abdallah. Ramadan ya rage saura kwanaki 3 don Sumayya ta ga tsari yadda Anty Dije ke tsara gidan nata tare da sauya abubuwa saboda shigar watan. Baki ɗaya ta sake tana mamaki don su duk ba irin wannan suke ba. Dariya Anty Dije ta yi. Da kike mamaki nawa gyaran kice idan kika ga na gidan Baba Prof sai kin yaɗa idanu. Ido ta gwalalo. To duk kyan tsaruwar wannan gidan sai an sake masa wani tsarin. Duk shekara iwar haka sai duk gidan sun sake komai nasu, sai su rabar da tsofaffi da ƴan aikin su. Wasan su har kayan sawa da yayi shekarar nan ake canza wardrobe baki ɗayanta. Baki Sumayya ta sake tana duban Anty Dije kamar ita ce ke sanya su. Gaskiya mutanen nan maɓarnata ne, yanzu wannan gidan ba ya ishe ka har ƙarshen rayuwarka ba. Wai ni ma idan yana wani gun bai san da wani ba, har meye zai tsufa a shekara a sauya shi. Dariya sosai Anty Dije tayi. Lallai har yau baki san wannan familin ba, kowa da irin matsayinsa fa. Ita rayuwa kowa da inda Allah ya ajiye shi. Idan kaga rayuwar wasu kai a gunka ɓarna ce da almubazzaranci, ko kaga tsabar wayar ce ko ba za ta yiwu ba, amma kai ma da Allah zai kai ka irin wannan matsayin babu shakka sai kai kamar ko fiye da abin da yake yi. Yanzu kamar ni ɗin nan da wasu za su ga abin da nake cewa za su yi nima almubazzaranci ne, amma ba haka ba ne. Idan Allah ya wadata ka kana da shi, ka sauya ko ta bawa na ƙasa, kai wancan su amfana su. Ka ƙanƙame ba, ka ƙanƙame ba, ka bawa jama'a ba. Amma zauna na gaya miki su waye waɗannan family ɗin ki ji. Ba musu Sumayya ta zauna tana baza kunne, ita ma Anty Dijan zama ta kafin ta ce komai Laila ta shigo tana samar mata ta yi baƙuwa. Tilas suka katse hirar ta fita wajen su. Sumayya ta tashi ta kama mata aikin da tafi ta bari. Baki ɗaya a yanzu rayuwar gidan bata yi wa Karima daɗi, bata da laburi a yanzu da ya wuce ta ga yaranta da mijinta kusa da ita, amma abu ya gagara.
Kowa tsoro da haushin zama kusa da ita yake, hatta da Lukman ɗin ma kwanciyar bacci kaɗai ke kawo shi ɓangaren. Ya sauya mata irin sauyin da bata taɓa zata ba, bai shiga shirginta in dai ba haƙƙinta na aure zai sauke mata ba, wanda shi ma ya san idan ya take mata sai Allah ya tuhume shi. A nan takan so jin ra'ayinsa, amma abu ya ci tura. Ya gama yake wanka idan an kusa asuba, ya zauna ya karatun Ƙur'ani da addu'o'i har sai an kirayi asuba ya fice yayi sallah. Idan ya dawo ya zarce wajen Hajiya su Hafu da yara su karatu, sannan su shirya ya miƙa su makaranta. Idan ya dawo shine zai shiga mata yayi wanka ya fice, ko sauraron abincin ta bai yi gun Hajiya shi ma yake ci. Hakan shi yake sake muhimmiyar rawa wajen rugujewar duk wani aiki da za ta yi masa, walau na abinci ko na jinnu. Ga ya tsaya wa addu'a, abincin ta kuwa bai ci bare ya dame shi. Bata gane bata da wayo ba sai sanda ta zo ta gwada yi masa tawaye kan yadda yake maganar Sumayya da ɗaukewar yaranta ya kaiwa mamansu. Ranar ta ga tijara tun da Allah ya haɗa ta da shi bai taɓa yi mata ba, tayi kuka na fitar rai. A hankali kuma sai ta soma tunanin meye zaman lafiya daɗi, me zai sa ba za ta haƙura da komai ba ta kawo ƙarshen wannan zaman fagen yaƙin da suke. Abinda bata sani ba, tanƙwara busasshen ice abu ne mai wahala. Ta riga da ta yi wa kanta mummunan lamba a wajensa. Duk sanda ya je yakan yi yunƙurin karɓar adires ɗin Sumayya wajen su Zainab ko Halima, sai dai duk sanda ya zo yin hakan sai ya taras basa nan, sun tafi tahfiz. Ita kuwa mama ba wani riƙe adires ɗin tayi ba. Ya ciji yatsa ya ci hannu abin tun lokacin auren su da tace zata gidan Anty Dijan lokacin da shi ma zai je Abuja, bai bi ta ba ya ga gidan. Tuni yanzu bakinsa alaikum sai ya kama hanya. Wayarta kuwa idan ya kira sau biyar, idan ya ci sa'a za ta ɗaga sau ɗaya su gaisa ta tambayi yara, daga haka za ta katse kiran sai kuma wani lokacin. A ranar Lahadi da daddare watan azumi ya bayyana, hakan ya sanya Litinin ɗaukacin jama'ar musulmi duniya suka tashi da azumi a bakin su. Duk gidan babu na azumi banda Minal, saboda shekarunta basu ƙarasa ba. Ta fara gwadawa za su sha biyu Anty Dije ta bata abinci kafin azahar su Laila an yi laƙwas saman kujera, Khalifa an fara mutsutsuka idanu. Dariya sosai Sumayya ta dinga sheƙa musu, yayin da Anty Dije ta yi kicin kicin da fuska dan kada ma wani ya ga fuskar da zai ce zai karya. Hafiz ne kawai da ƙawayensa da yake shine babba. 2:30 bayan Sumayya ta kammala sallar azahar tana tilawar Ƙur'ani, Anty Dije ta tadda ta da hijabi, ita ma da alama bata jima da gama sallar ta ba. Gefe ta zauna, hakan ya nuna wa Sumayya magana ta zo su da ita.